Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan na Riyan mallakar Pinky Darling. Ku dai kawai ku ci gaba da bibiyan mu, ta nan ne kaɗai za ku samu sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bismillahirrahmanirrahim. Riyan, babi na biyu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ce muku. Bayan ta yi sallar asuba ba ta koma bacci ba, karatun Alƙur'ani ta har gari ya yi haske. Saboda tana da shekara 12 ta sauke Alƙur'ani mai girma. Nan ne muka tsaya a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora da izinin Allah. Bayan ta gama ta fito waje ta fara aiki, ko da Umma ta fito ta kammala dukkan wani aiki da ke tsakar gidan. Gaida Umma ta kana Umma ta ce mata, "Riyan, ki je ki amso min garin kunu gidan Sahari." Riyan ce ta ce, "To Umma," hijabin da ta saka kana ta fita. Abinka da ƙauye, duk mutane sun fito sun fara harkokin gabansu. Bata haɗu da kowa ba har ta karɓo garin, akan hanyar da ta dawowa ne ta haɗu da Salame ƙawarta. Salama ce ta ce mata, "Riyan, Riyan, idan kika gama abin da zaki yi ki fito mu je gonar ɗan Asabe mu tsinko mangwaro." Riyan ce ta kalle ta kana ta ce, "Kai haba, yanzu kuwa da na sha kunu kuma zan fito. Sannan kuma akwai labarin da zan baki." Salama ce ta kalle ta kana ta ce, "To ai na san labarin ba zai wuce na Ilulu ba da kika nace ma duk kyawun nan naki, amma wai sai shi ko? Dole ke shi kike so." Riyan ce tefar da idanuwan ta kana ta ce, "Ke Salame, yanzu na wuce ajin Ilulu, karki kuma haɗa ni da shi ato. Amma kawai dai bari sai mun haɗu zaki sha labari." Salama ce ta ce, "To shikenan ƙawata, sai kin fito," kana ta wuce. Karab ta ji ta yi tuntuɓe da mutum gabanta ne ya faɗi, ta ja baya kana ta ɗago idanuwanta domin ganin wane ne. Ba kowa ba ne, Isiya ne, yayan su Bintalo da ta daka a dandali, yana kuma riƙe da dorina a hannunsa. Bai tsaya yi mata magana ba ya fara dukan da ta ko'ina, sai ihu take tana neman agaji. Wani ƙatoton dutse ta rarumo ta maka mai a goshinsa, kana ta kuma ɗaukar wani ta maka mai a kai. Nan take jini ya wanke mai fuska, ya fara ganin dishi-dishi. Bata bar shi haka ba, ta ɗauki dorinar da ya dake ta da ita ta fara lafta mai ta ko'ina. Sai ihu yake yi, amma ko a jikinta sai da ta ga ya faɗi ƙasa. Kana ta sa ƙafa ta shuran mai gaba sai da ya sako fitsari saboda azaba. Wata iriyar dariya ta saki kana ta ɗauki garinta ta yi gida. Ko da ta shigo Umma na ɗaki, da sauri ta shiga toilet ta yi wanka ta fito ta shirya kana ta shiga ɗakin Umma. Kallon Umma ta yi kana ta ce, "Umma, na dawo, gashi can a waje." To kawai ta ce kana ta fito, dama ta hura wuta ta ɗora tukunya. Tankaɗe garin ta kana ta dama kunu. Baffa ne ya shigo da ledar ƙosai da shuga. Bayan sun gaisa kowa ya zuba kunu suka fara karya kumallo. Baffa ne ya musu sallama ya fita zuwa kasuwa, har ya fita ya dawo ya dafa kan Riyan ya ce mata, "Allah ya albarkaci rayuwarki Aminatu. Allah ya sa ki biyo halin mahaifiyarki da mai sunanki." Umma ce ta yi dariya kana ta ce, "Amin ya Allah." Kana Baffa ya juya ya fita, kamar an tsikarin Riyan ta fita da gudu ta rungume baffan nata. Shi ma rungume ta yi kana ya ce, "Mama na, ki kula da kanki. Duk inda kika tsinci kanki to ki yi tawakkali ga Allah, shine zai kawo maki mafita. Na san kina ƙoƙarin ibada da karatun Alƙur'ani, kar ki yarda wani jin daɗin duniya ya sa ki daina. A duk lokacin da kika shiga damuwa ki yawaita ambaton Allah. Kar ki yi sake da ibada, ki zama mace mai biyayya ga mijinki, in dai hakan bai saba ma shari'a ba. Duk abin da ya sa ki she zaki, ki zama uwa ta gari ga 'ya'yanki. Ki zama mai yi ma iyayenki addu'a, insha Allahu zaki yi albarka, zaki zama wani abu a rayuwarki." Tun da Riyan ta fito Umma ta biyo bayan ta, ganin wurin Baffa take tsaye ya sa ta tsaya tana kallon su. Duk abin da Abdullahi ke faɗa ma Riyan tana ji. Sosai jikinta ya sanyi, cikin gida ta koma. Riyan kuwa kallon Baffa ta kana ta ce, "To Baffa na, na yi maka wannan alƙawarin, Allah ya dawo min da kai lafiya." Shafa kanta ya ce amin kana ya fita. Ita kuwa Riyan cikin gida ta koma kana ta saka hijabinta ta ce ma Umma gidan su Salama za ta je. Kana ta fita a gidan. A hanya suka haɗu da su Saude suka wuce suna tafiyar har suka isa gonar ɗan Asabe. Ko da suka shiga gonar bai shigo ba, saboda haka Riyan ce ta haye itacen mangwaron. Saude ce ta jefa mata sanda ta fara watso musu 'ya'yan mangwaron ƙasa, su kuma su Salama na kwashewa. Ba su ankara ba sai ganin ɗan Asabe suka yi da bulala duk ya damƙe su, kana ya ce, "Allah ya tona muku asiri, dama ku ne kuke sace min mangwaro? To yau wallahi sai kun kwashi kashinku a hannunku." Sam bai kula da Riyan da ke can saman itacen ba. Ganin ya kama su Salame ya sa ta yaga ɗan kwalinta ta jera ƙananuwan mangwaron kana ta ɗaura, duk sai ya sauko mata kan fuskarta. Dama ta cika bakinta da baƙin kwalli. Kawai sai ta fito sak kamar aljana ko kuma na ce mahaukaciya.
Wani ƙaton ice ta ɓallo kana ta sauko a hankali, Saude ce ta ganta za ta yi magana ta mata alama da ta shiru. Kamar wata biranya haka ta duro gaban ɗan Asabe sai da ya tsorata don azatansa sama ce za ta faɗo. Canza murya ta ta fara magana. Kai bil adama, kai saurin sakin 'ya'yan mutane ko kuma yanzu yanzun nan jikinka ya faɗa maka. Cikin ƙarfin hali ɗan Asabe ya ce, haba ya ke wannan aljana, mangwaro na fa suke sata. Shi ne yau na kama su amma ki ce na rabu da su, gaskiya ba zan haƙura. Saukar bulalar da Riyan ta saukar mai ne ya hana shi ƙarasa maganarsa. Duka ta mai ba na wasa ba sai ihu yake yana cewa, wallahi aljana na haƙura na daina, ba zan sake yi miki jayayya ba, ki min rai. Ko ni kika ce na hau icen nan zan ɗebo musu. Wata iriyar dariyar mugunta Riyan ta saki kana ta ce masa, to maza ka hau icen nan ka zubo musu. Haka ɗan Asabe ya hau ya fara watso 'ya'yan mangwaro. Sai ta ce ya isa kana ya sauko buhun da ya zo da shi ta saka shi ya zuba mangwaron nan kana ta ce masu Salama su tafi. Kuma duk lokacin da suka buƙaci mangwaro su zo kawai ya ba su. Ɗaukar buhun suka yi kana Riyam ta saka shi tsallen kwaɗo. Ɗan Asabe dai ya ga ta kansa kuka yake yana ta bata haƙuri. Kallon shi dai tana dariyar mugunta kana ta ce masa ya tashi ya tafi gida kafin ta ƙirga 10 ya ɓace maganinta. Da gudu ya cika wandonsa da iska. Sosai ta shiga dariyar abin da ta kana ta cin musu Saude da ke kan hanya. Salama ce ta kalli Riyan ta ce mata, anya Riyan baki haɗa jinsi da aljanu ba kuwa? Saboda abin da kike yi wallahi ko aljanu sai shaidanu ne ke irin haka. Saude ce ta kalle ta ta ce, haba Salame. Haba Salame, ya zaki mata wannan tambayar kina haɗa ta da aljanu da kowa ke gudu. Ita dai Riyan tana gefe tana tunanin rashin mutuncin da za ta yi ma Salame. Babu ruwanta da ƙawarta ce. Saude ce ta dafa Riyan ta ce, Riyan dan Allah ki yi haƙuri da abin da Salama ta ce miki. Riyan ce ta buɗe haƙwaranta ta ce, la kar ki damu ya wuce ai. Kana ta kalle ta ce, to shikenan a raba mangwaro a bani nawa na tafi gida. Laura ce ta kalli Riyan kana ta ce, ai ke ce kike rabawa ba mu ba. Riyan ɗin ce ta haɗe fuskar ta kana ta ce, eh na sani ni yau ba zan iya ba. Saude ce ta raba mangwaron ta bawa kowa nashi. Kana kuma suka tafi gida. Da Riyan da Salama layinsu ɗaya gida uku ne tsakaninsu, kowa gidansu ya shige. Ko da Riyan ta shiga har Umma ta gama girki wanka ta kana ta yi sallah ta ci abinci. Umma ce ta ce, wai Aminatu ba kya gajiya da wanka ne yau fatin kafin dare yayi kin yi wanka uku. Murmushi ce wanda ya ƙara ma fuskar ta kyau kana ta ce, Umma, ke san hali na fa san bana son ƙazanta, ni ba zan iya zama da datti a jikina ba. Umma ce ta ce mata, to ai na ga ko kwanaki kika yi ba tare da kin yi wanka ba babu wanda zai gane, har ma kin fi wanda ya yi wankan fa kyau. Dariya ta kana ta ce, Umma ni fa dole sai na yi wanka. Ita ma Umma murmushi ta kana ta ce, to ‘yar Umma. Haka suka yi ta yin fira Umma na faɗa da Riyan akan ba ta cin abinci sosai shi yasa ko ƙiba ba ta yi. Bayan ta kammala ta ɗauki jakarta ta wuce Islamiyar da ke bayan layin gidansu. Saboda yanzu hadda take yi har ta kai izifi 40. Nan ne ta haɗu da Saude bayan ta kammala haddata ta shiga wani aji da take koyar da yara. Bayan sun fito ne suna zaune ita da Saude gindin bishiya suka hango wani malami zaune wandonsa ya yage kayansa a waje. Ita Riyam san bata kula ba Saude ce ta ce mata, Riyan, kin ga abin da na gani kuwa? Riyan bata kalle ta ba ta ce mata a'a sai kin faɗa. Saude ce ta ce to kalli wancan malamin da ke zaune. Kai dubanta ta gun malamin sai da ta firgita saboda bata taɓa ganin ɗa namiji a haka ba. Kallon Saude ta kana ta ce ke Saude me wancan ke zullo a ƙasan wandonsa? Saude ganin Riyan bata gane ba yasa ta ce mata ai maciji ne ke ƙoƙarin sarar malam zaki. Saboda haka ke kin fi ni ƙarfi ki taimaka min ki cire mai wancan macijin kar ya kashe shi. Riyan ce ta shiru kana ta ce wai dama haka maciji yake, na ji Umma ta ce ai maciji na da tsawo sosai. Saude ce ta kalle ta ta yi murmushin mugunta kana ta ce eh haka ne amma idan ya girma yake da tsawo sosai. Wannan na kusa da malam ƙarami ne. Riyan ce ta ce to tashi mu je ki raka ni. Saude ce ta kalle ta kana ta ce to idan na raka ki da me zaki kashe macijin? Riyan ce ta ce haka ne fa bari na samu ice. Aiko ta samo wani katon ice suka nufi wurin malam zaki da yayi nisa wurin kallo a wayarsa. Ba komai yake kallo ba face fim ɗin batsa. Shi yasa suka ga abar shi na zullo. Ita Saude ta san abin da malam ke kallo saboda ta taɓa ganin sa amma shi bai kula ba. Sai gashi yau ta kuma gani har wandonsa ya yage bai sani ba. Ayi bai kula ba yayi nisa sai ji Riyan ta lafta mai ice a sandar girmansa. Take ya saki wayarsa ya fasa ihun azaba. Ita Mariyan ihu ta ganin malam ya tashi tare da macijin. Kana ta bi shi da gudu ta damƙe mai sandar girman nasa ta murɗe tana kira. Malam tsaya macijin nan saranka zai yi fa.
Malam sai ihun neman agaji yake, Saude ce ta koma gefe sai dariyar mugunta take yi. Wasu malamai ne suka fito da ƙyar suka karɓi Malam Zaki a hannun Riyan. Aiko ya kwasa a guje saboda ya tsorata da abin da Riyan ta yi mai. Malam Hamza ne ya kalli Riyan ya rufe ta da faɗa shi da sauran malamai. Malam Habu ne ya kalli Riyan ya ce mata da yanzu kin kashe shi fa. Cikin rashin fahimta Riyan ta kalle shi ta ce Malam, Malam taimakon shi zan yi fa, maciji ne ya ga mai wando zai sare shi. Saude ce ta gani ta ce na taimaka mai. Na suka fahimci Riyan girman ne kawai amma ba ta da wayo, ba ta san komai ba. Malam Hamza ne ya kalle ta kana ya Riyan ba maciji ba ne, azzakarinsa ne, wato mafitsararsa wacce kowane ɗa namiji yana da ita. Waye ce miki kar ki kuma aikata irin wannan saboda a nan rayuwar mu take. Mutum zai iya mutuwa idan aka yi mai haka, kin fahimta? Eh kawai Riyan ta ce mai, kana su kuma malamai suka zana Saude saboda ta san komai, ta girmi Riyan sosai, kana suka tafi gida. A hanya ne Saude ke yi ma Riyan bayanin komai har yanda ake mu'amalar aure saboda ita ta taɓa aure, mijin nata mutuwa yayi. Amma idan ka ganta tamkar budurwa, ita ko Riyan tsoro abin ya bata yanda ta ga abar Malam Zaki a ce ita ake saka ma mace ai sai ta mutu kawai. Haka dai har suka isa gida jikinta a sanyaye. Saude ta tabbatar mata duk lokacin da ta yi aure irin ta za a dinga saka mata. Ni ko na ce Riyan ga tsoro ga ban tsoro. Bayan sallar Isha Baffa ya dawo sun ci abinci kana suka shiga fira har zuwa ƙarfe 10. Kana kuma kowa ya shige wurin makwancinsa. Sai da Riyan ta tabbatar kowa ya yi bacci kuma jama'a duk sun shige cikin gida kana ta yi kwalliya da baƙin kwalli ta zana fuskarta ta tamkar wata bokanya. Sannan ta ɗauki ƙaton icen da ta zana ɗan Asabe. Fita ta sanye da wata doguwar riga baƙa har ƙasa ko ƙafafuwanta ba ka gani. Ta baje gashin kanta duk ya zubo mata ya rufe mata fuska. Haka ta buɗe gida a hankali cikin sanda ta fita sai gidan su Salame. Ko da ta shiga kowa ya yi bacci, Salama na ɗakinta saboda haka kai tsaye ɗakin ta shiga. Kana ta samu kujera ta zauna kusa da katifar Salame. Kafa ta sa ta zungure ta amma bata tashi ba saboda Salama akwai nauyin bacci. Saboda haka ta saka kyalle ta ɗaure mata baki kana ta lafta mata itace. A haukace Salama ta farka za ta zunduma da gudu. Amma Riyan ta saka kafa ta bige ta ta faɗi tim kana ta janyo ta ta zaunar da ita ta ce mata, "Ke bil Adama, idan kika kuskura kika matsa daga nan gurin sai mun bawa dodo jinin ki ya shanye." Cikin azaba Salama ta ɗaga kai babu bakin magana. Kana Riyan ta kunna fitilar da ke ɗakin, nan take Salama ta saki fitsari. Saboda sam bata gane Riyan bace saboda gashin da ya rufe mata fuska. Nan take Riyam ta shiga suburbuɗar ta, Salama sai birgima take a ƙasa babu bakin magana. Nan da nan fata ta farfashe, saboda mugunta Riyam ta saka mata garin yaji a jikin nata. Su ma ne kawai Salama ba ta yi ba saboda azaba, ta yi fitsari ba ta san adadinsa ba. Cikin murya mai ban tsoro Riyan ta ce mata, "Idan kika kuskura kika kuma haɗa mana godiya da aljanu sai mun kawar da ke. Kin ji abin da muka faɗa ko yaya?" Nan ma Salama gyaɗa kanta kawai ta iya yi, kana Riyan ta kai mata naushi a bakinta sai da hancinta ya fashe jini ya shiga tsartuwa. Kana Riyan ta fita ta koma gida. Tana fita Salama ta janye ɗaurin da Riyan ta yi mata a bakinta ta kurma ihun azaba ta fito da gudu tana kiran. "Na shiga uku inna, inna aljana za ta kashe ni." Da gudu inna ta fito da zane a hannunta sai ga Malam Kabiru baban Salama shi ma ya fito. Kana suka yi karɓar tasu. Daidai lokacin kuma aka mai da wutar ne. Salati suka shiga yi ganin yadda jikin Salama ya kumbura abinka da farar fata duk ya yi ja saboda azaba. Inna ce ta buɗe baki ta ce, "Malam, kamar garin barkono nake gani a jikinta ko?" Tabawa Malam Kabir ya yi kana ya ce shi ne fa ba kama ba ce. "Salame, waye miki wannan ɗanyen aikin?" Cikin kuka ta ce, "Aljana ce baba, baka ganta ba wallahi abin tsoro, gashi duk ya rufe mata fuska. Ga baƙar riga ko ƙafafuwanta baka gani da hannuwanta." Innan Salama ce ta kalli Salame kana ta ce mata, "To wai ke me kika yi mata?" Cikin kuka Salama ta ce, "Wai saboda na ce an yariyan bata haɗa zuri'a da aljanu ba, saboda abin da take yi yayi yawa." Nan ta kwashe komai ta faɗa musu. Malam Kabiru ne ya gyara murya kana ya ce ko dai aljana ko ita Riyan ɗin ba saboda komai za ta iya aikatawa. Fita Malam Kabir ya yi zuwa gidan Siryan nan ya shiga bubbuga gidan. Baffa ne ya taso cikin yanayin bacci ya buɗe gidan ganin Malam Kabir ya ce masa, "Malam Kabiru, lafiya kuwa cikin daren nan?" Malam Kabiru ne ya kalle shi kana ya ce, "Ina lafiya, Riyan na nan?" Baffa ne ya ce, "Eh, tana ciki." Kutsa kai yayi kana ya shiga cikin gidan, Baffa na bin bayansa cike da mamaki. Ɗakin ta Baffa ya nuna mai ya shiga. Don masu sauraro duka-duka a nan za mu dakata sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ku dai kawai ku bayyana mana saƙonnin ra'ayoyinku a comment section.
Wato ina so ku zuba sharshi akan wannan littafin ko kuma hasashen da kuke ganin zai faru a wannan littafin. Hakan zai ƙara ƙarfafa mini gwiwa in ji daɗin kawo muku sababbin labarai kuma in ji daɗin kawo muku ƙarshen littafin. Ku yi mana comment, like, sharing zuwa group group ɗinku na WhatsApp.